Tsarin shekara ta 2027 ɗin nan, gaskiya kowa ya iya bakinsa, kowa ya iya tsarinsa, domin da yawa daga cikinmu ba za mu ƙyale a ci gaba da warga ƙasar nan, domin abin da malam ya faɗa ai raba kan ƙasa ne, kuma daga Filato yake. Filato ɗin nan watakila shi sa ake ta samun matsala, ake ta samun kashe-kashen mutane.
Amma abin da wani zai ce shine, kafin ka yi wa shi Malam Jingir nasiha irin ta siyasa kan Muslim Muslim ɗin nan da yake cewa a yi, wani zai so watakila ka fara yi wa shi ɗan takararka na shugaban ƙasa Peter Obi nasiha, domin a 2023 an zarge shi da yin kamfe na a zaɓe shi saboda shi Kirista ne. An zarge shi yana shiga coci yana cewa "Churches, take your land back." To yanzu misali kun zauna da shi, ka masa irin wannan nasiha shi ma?
Ai ban ma san da haka Peter Obi yake ba sai yanzu. Duk maganarsa fa in ka ji, ba abin da yake ta magana banda tsaro ɗin nan a Najeriya, musamman arewan nan.
Ya yi muku bayani kan wannan kalamai na cewa a yi zaɓe saboda doron addini da ke biye?
Yau wato ai ba zan gaya maka bai yi ba, ni kuma ban ji ba, amma wannan ba ita ce maganar ba. Ai maganar ya ƙyale, ai shi ɗan takara ne, ya ƙyale ɗan takarar iman shi ɗan takara. In shi Bola Tinubu ne yayi wannan, mun san amsa da za mu bashi. Shi kuma yanzu malam, yanzu muka faɗi wata, na faɗi wata magana a nan cewa zai an masa rashin kunya ko almajiransa su ji haushi. To amma hanyar da aka ɗauko yanzu, inda aka tafi da ita, to dole sai an samu matsala, domin mu siyasa muke.
A wannan lokaci muna tare da tsohon gwamnan jihar Kano, madugun siyasar Kwankwasiya, kuma ɗan takarar mataimakin shugabancin Najeriya a jam'iyyar NDC, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda za mu tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi siyasar ƙasa da jihar Kano da ma halin da jam'iyyarsu ta NDC ke ciki. Your Excellency, barka da wannan lokaci.
Zahraddeen, jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To mu fara da batun nan malamin addinin Islama na Jos, Malam Jingir. Kalamansa sun tayar da ƙura a cewa a siyasa, inda ya ci gaba da bayyana wato matsayarsa kan tikitin musulmi da musulmi, Muslim Muslim ticket. Yake cewa bai yi nadamar goya ma wannan tikiti baya ba, domin ra'ayinsa ne. Kamar ya kuke kallon wannan, musamman kai da ɗan takararka na shugaban ƙasa Kirista ne, kai kuma musulmi?
Jama'a assalamu alaikum. A gaskiya abinda malam ya faɗa abu ne wanda yake na damuwa ƙwarai da gaske. Musamman ma da yake ni Malam Sani Yahaya Jingir mutumina ne ƙwarai da gaske, ina girmama shi, yana girmama ni, yana ziyarta ta, ina ziyartarsa. Mutum ne wanda shekarunsa kaɗai ba wanda ma harkar ilimi ya kamata a ce an girmama shi. To amma a fahimta ta, Malam Sani Yahaya Jingir akwai abubuwa da yawa da bai gane ba, wanda kuma ya kamata a ce ya gane. Musamman in ka duba inda shi ya fito, inda yake zaune a halin yanzu, guri ne wanda yake mai rintsi ƙwarai da gaske, wanda irin waɗannan furuci da kuma in aka yi la'akari da wanda yake yi, abu ne wanda zai jawo matsaloli da yawa na raba kai, na kawo fitintunu a inda yake, kuma inda yaken musulmin su suka fi ƙanƙanta a fahimtar mu. Irin waɗannan maganganu su ne suka sa ƙasashen duniya da yawa yanzu suke ganin an yi wani abu a Najeriya wanda bai dace ba, saɓanin wancan da aka yi lokacin muna SDP. Mu ne muka zaɓi MKO Abiola, mu ne muka zaɓi Baba Gana Kingibe, an musu kamfen a masallatai, an musu kamfen a coci-coci. Wannan abu ya tafi yadda ya kamata, kuma Allah ya sa dai ba a ba su wannan muƙami ba, har kuma gashi mun shigo cikin wannan tsari. Mu a mutanen Kano.
A inda ya tafi je yi wannan magana, mu a gurinmu ba ta da muhimmanci, kuma shi ba wanda za mu yi saurin mayarwa da martani ba ne irin martanin da ya kamata, duk da ganin ya shigo cikin tsarin da ba nasa ba. A nan nake kira ga malam da dukkanin malamai waɗanda suke son su kare mutuncinsu, su kare darajarsu da ta iyalinsu, su kare darajar addininmu na Musulunci, tunda mu ma musulmi ne. Muna kiransu su daina irin wannan abubuwa kafin a shiga cikin wani rintsi mara daɗi wanda ba mamaki ko shi ko wasu wanda suke irin wannan su samu rashin jin daɗi wanda yake ba kaɗan ba. Kuma duk inda yake son ya taimakawa wani ya ci zaɓe, ai bai kai kan inda wanda yake wa kamfen ɗin ba. Na san His Excellency Ahmed Bola Tinubu mutum ne mai balas, mai son daidaita abubuwa. In ka duba duk abubuwan da ya yi a Lagos, za ka ga gwamnansa in Kirista ne zai sa musulmi a matsayin mataimaki. Sanda kuma shi kansa yake gwamna, a sani na duka mataimakansa musulmi ya sa, Kirista ya sa a matsayinsa shi yana musulmi. Kuma shi ne mutum na musamman wanda ba ma a jihar da ya fito ko ƙananan hukumominsa ba, a gidansa ma tiket ɗin ya yi balas. In banda ma a gidan nasa, in ji Buhari yana the other room. The other room ma ya yi balas na tikiti. Wanda in zai fara ba da shawara na Muslim Muslim, ai shi wanda yake wa kamfen ɗin zai je ya gaya wa ya yi Muslim Muslim, ba a Najeriya zai fito cewar a yi Muslim Muslim ba. Saboda haka
Amma abin da wani zai cewa, Excellency, idan da a ce ka yi nasarar komawa jam'iyyar APC, wannan ciniki a iya cewa ya faɗa tsakanin kai da shi, kuma kai ya tsaida ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, za a ji kana sukar Muslim Muslim ɗin misali?
To ai wannan ba a yi ba ma, ba a je gurin ba, ballantana a yi maganar ta. Ai a yi maganar abin da yake ƙasa. Ni yanzu ka faɗa cewar takarar da muke yi muna yin ta ne da Kirista. Waccan da na yi ma ta shekara ta 2023, Bishop, Archbishop ne ma yi min mataimaki. Saboda duk abin da muke so shine mu kawo maslaha a ƙasar nan. Kuma inda wanda duk yake son maslaha a ƙasar nan, ina jin bai wuce mutumin Filato ba. Kuma inda kake shine nan gidanka. Ina jawo hankalin malam da dukkanin wa'anda ya kamata a matsayinsa su cire bakinsu daga cikin wannan tsari. Saɓanin haka, yanayin yadda zaɓe zai zo mana na shekara ta 2027 ba lallai ne su yi abubuwan ko kuma abubuwan da suke yi ɗin su tafi haka kawai sakaka ba. Kullum muna gaya wa malamai tsaya a tsarinsu, ba ma shiga. Kullum muna gaya wa sarakuna tsarinsu, muna girmama su, iyayenmu ne, su ne ma suka haife mu. Haka muke gaya wa dukkanin wani mai aikin, ko soja ne, ko manomi ne, ko ɗan kasuwa ne, kai ko da ɗan jarida ne irin ka, ka tsaya a nan, amma kuma kana da damar ka shigo harkar siyasa.
Malam Jingir yana cewa ita dimokuraɗiyya yawan al'umma ko yawan ƙuri'u su ne. Tunda a fahimtar shi yawan ƙuri'u a arewacin Najeriya na musulmai da musulmai ne, wannan hujja me yasa bata gamsar da kai ba akan cewa tikitin musulmi da musulmin nan in an samu dama za a iya jarabawa kuma a ci zaɓe da shi?
To ai mu abin da muke nema shine mafita. Mu ba mun kai matsayi da mu da magoya bayanmu da duk wani ɗan Najeriya mai daraja, mai mutunci, wanda yake son jama'a. Abin da yake nema ba sai lallai musulmi musulmi ko Kirista Kirista ko Kirista musulmi ko musulmi Kirista ba. Yanayin da muke ciki shine muna son mafita.